Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dawowa cikin littafin A Jini Na Take Sarauta. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ku biyo ni don jin yadda za ta kasance. Kar ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, kuma idan da hali ku mun comment. Na gode. Yana tunani hankalin shi yana kan hanyar da suke bi har ya sadu da ya faɗa duniyar tunanin da take fuskar shi. Kaf rayuwar shi tun daga farkonta har zuwa ta babu abin da bai tuna ba. Wani wajen ya ji zuciyar shi har wani tiriri take tsabar yadda ran shi yake soyuwa. Kunci kuwa da baƙin ciki da suka mamaye ilahirin ruhin shi babu abin da yake mashi daɗi. Bai fara murmushi ba sai da ya zo inda Zina ta shigo rayuwar shi. Tun daga faɗansu na farko yake tunawa sai murmushi shi kaɗai, kai ka ce babu wani abu mai mahimmanci da yake damun zuciyar shi. Da kuwa ya zo lokacin da zaman su ya fara daɗi, duk da cewar ji yake kamar ya fita daga motar nan ya yi tsuntsuwa ya gan shi tare da ita. Haka ya daure, ƙarshe ma dai daina tunanin ya gaba ɗaya. Tunowa da duk lokacin da wani abun kunci ya same su, karatun Ƙur'anin da take yi yake sanya zuciyar shi ta yi fari ƙal. Hakan ya sa yanzu ma a ran shi ya fara karantuwa a hankali. Da yaƙinin Allah zai yaye mashi koda kaɗan daga cikin abubuwan da suke cikin zuciyar shi. Ba su suka isa Damagaram ba sai can cikin dare, dan ma ba agogo gare shi ba da ya duba, amma dare ya tsala dan tashar babu mutane kamar an yi shara sai 'yan tsili-tsili. Ana sauka kowa yana haramar fita daga tasha, amma shi kan bai ma san inda zai je ba, bai san inda zai dosa ba, shi dai ya san ya zo Damagaram, amma what's the next move? Kamar yadda ya ga sauran mutanen na yi haka shi ma yayi, ya ja akwatin shi a ran shi yana addu'ar Allah ya taimake shi. Yau ya shigo rayuwar da bai taɓa yin irin ta ba, wanda ko da a mafarki bai taɓa tunanin zai yi ta ba. Sai da ya yi tafiya mai ɗan tsayi, shi kanshi bai san iya adadin lokacin da ya ɗauka yana tafiya ba, duk da ya gaji, amma har yanzu bai samu wajen da zai zauna ba, balle kuma ya ga wani ko hotel ya ce ya kama. Aƙalla ya kusa awa 1.5 yana tafiya a ƙasa. Titi kuwa tun yana ganin tsiraran motoci har ya zamana babu mota ko ɗaya. Garin ya yi tsit kamar babu ɗan mutum ko ɗaya a cikin shi. Sauƙin shi ma akwai wuta da bai san yadda zai da duhu ba. Ganin kamar ya shigo cikin wata unguwa ya sa ya ƙara kutsawa ciki sosai. Lokacin da ya ga masallaci kuwa har sai da ya yi murmushi ya yi masauki har sai da murmushi ya masauki a fuskar shi, dan dama can sallolin da suke kan shi sun mashi nauyi. Alwala ya yi kafin ya ɗauki akwatin shi ya shiga cikin masallacin. Ya yi mamaki da ya ga ba a rufe ya iske shi ba. Akwatin shi ya aje gefe kafin ya tada sallolin shi. Dama magrib ne sai isha'i. Yana gama su kuwa ya ji jikin shi kamar an mashi dukan tsiya. A hankali ya raba ya kwanta kamar wanda yake neman gafara. Bacci ne ya ɗauke shi ba tare da ya san inda baccin ya taho ba, balle har ya samu masauki a ruhin shi. Kamar daga sama yake jin ana taɓa kafaɗar shi. Cikin bacci yake mamakin wane ne yake mashi irin wannan tashin haka. Ya san dai Bulbul ba ta tada shi bacci haka. Bayan ita kuma duk duniya babu wanda yake tada shi bacci. Idan zai kai yamma tun daga daren jiya yana bacci, babu mai zuwa ya ce ya aka yi. Can hankalin shi ya dawo jikin shi, ya tuno cewar yanzu fa shi ba kowa ba ne ba, ba kuma dan kowa ba ne ba. Idanun shi ya fara budewa a hankali har ya sauke su akan fuskar wani saurayi akalla zai kai shekarun shi. Murmushi ne kwance kan fuskar saurayin, shi ma Bilal dan dole ya dan yaƙi ya mashi murmushin. Sai lokacin ya lura cewar gari ya waye tangaran har babu kowa ma cikin masallacin, har sun yi sallah kenan. Bawan Allah, mi ka kai cikin masallacin ga tunda subahi kake nan amma kana kwana lahiya kuwa? Tambayar da ya fara mashi kenan. Bilal tashi yayi tsaye yana miƙa tare da kiran sunan Allah. Ta windo ya hango wasu suna kallon shi suna nuna shi. Daga gani ne ɗan Najeriya na. Shi yanayin yadda suke Hausar ma dariya ya so bashi, amma ya daure. Ba za a ce Najeriya lafiya lau ba sai je Najeriya ɗin nan. Ni sunana Bilal, sannan kuma ni ba Kano ne, garin baƙo ne garin nan, ban san kowa ba. Amsar da ya ba wa saurayin kenan wanda ya tsare shi da idanu yana kallon shi. To Malam Bilalu, barkanka da zuwa wanga gari na Damagaram. Ko me ya kawo ka haka? Ganin surutu zai yi tsawo gashi kusa la'asuba ma bai yi ba ya sa ya mishi murmushi. Dan Allah ko zaka kular min da jakata na je ne alwala? Ban yi sallah ba tukun. Daga mashi kai yayi, ni sunana Jamilu, Jamilu nake. Bai dai ce mashi komai bai tafi alwala ya dawo ya iske shi zaune a wajen da ya tashi. Kabbar sallah yayi har sai da ya kammala kafin ya juyo suka yi musabaha. Jamilu, dan Allah ko zaka kai ni inda zan samu abinci mai kyau kuma na yi wanka? A walai bakka da matsala, in na ta wagga tana abinci, mu je can ka je ka siya ka ci. Ka yi wanka a wajena, ba dai matsala ko? Da sauri Bilal ya girgiza mashi kai yana murmushi. Babu matsala Jamilu, na gode sosai.
Tun kan hanya Jamilu ya ishe shi da surutu, shi har ga Allah bai san zama tare da masu surutun tsiya, amma babu yanda ya iya tunda ya zo garin da ba nasu ba. Shi kanshi ya san da Jamilu ya san shi wane ne, da ba zai taɓa cika shi da wannan surutun ba. Inna ta kuwa ta yi zama Najeriya sosai, a can garin Gana Katsina, a can ma ta haihe ni. Shi dai Bilal babu abin da yake iya cewa sai Allah sarki, sai kuma ya yi murmushi har suka isa, da yake gidan ba wani nisa ne da shi ba. Suna shiga gidan kuwa suka iske ta sai da huwar abinci take, tana hango Jamilu ta yi murmushi. Yin maza Jamilu, ka je ka samo min leda, wagga ta ƙare. Amsar kuɗin yayi kafin cikin hanzari yake faɗa mata ga inda ya haɗu da Bilal da kuma inda yake. Inna ba mamaki kila kin san gidansu ko wani nashi ya ce abu ya zo nema a Damagaram. Inna tana kallon Bilal ta yi murmushi, iso ta mishi da sakin fuska tana murmushi. Abinci ta fara sauke mashi da uban nama har sai da yi mamaki, ga kuma madara nan gefe. Duk da bai saba cin irin abincin su ba, amma ya daure ya ci dan kaf jiya bai ci wani abincin kirki ba. Yana gamawa ta ce mashi ga ɗakin Jamilu can, ya je ya kai kayan shi, akwai ban ɗaki, ya shiga sai ya yi wanka. Yana cikin wanka Jamilu ya dawo, nan suka zauna suna tattaunawa. Inna daga gani ne bai san kowa ba Damagaram, ko ya zauna da mu kafin ya tahi abin da ya zo nema, kafin ya samu abin da ya zo nema. Gyaɗa kai ta a hankali, in dai zai iya zama ya zauna Jamilu, daga gani bai yi kalar cutuwa ba. Ko da Bilal ya shirya ya fito, zama ya inda ya zauna lokacin da ya ci abincin, ya ƙara yi wa Inna godiya kafin ya kalli Jamilu. To Jamilu, mu je ka samar man wajen masaukin baƙi ko ban san yanayin daɗewar da zan yi a garin ba. Inna ta ce in har za ka iya zama da mu, kaga mu dai tallakawa ne, kai kuma daga gani ɗiyan masu kuɗi na. In dai za ka iya to ka zauna har sai ka samu abin da ka zo biɗa. Da Bilal kamar zai ce a'a, sai kuma ya murmushi. Haba Jamilu, duk ɗaya ne ai, na gode sosai, Allah ya saka muku da alkhairi. Yanzu mu je na rakka ka ɗaki na ka samu kai kwana sosai. Zan je kasuwa kafin in dawo. Gobe sai mu fara hita tare, kila ma ka samu abin da kake biɗa a can ɗin. Haka aka yi kuwa, har ɗaki ya raka shi ya kwanta kafin ya fito ya ma Inna sallama ya tafi kasuwa. Inna kuwa sai sakawa take tana warwarewa, ƙarshe ma dai ta yi watsi da wannan tunanin dan ta san babu yanda za a ce tunaninta ya zama gaskiya. Aikinta ta ci gaba da yi, amma duk da haka tana sakawa tana warwara. Ƙarshe ma tana gamawa ta fita ƙofar gida, dama can take siyar da abincin nata. Kamar yadda yake safiya a Damagaram haka yake a Katsina, amma Zina yadda ta ga jiya haka ta ga yau. Ko da Fulani ta zo karɓar takardu bata ce mata ƙala ba, ta ɗauka ta bata. Tana lura da cewar magana take son maida mata, amma Zina ko kallon banza bata mata ba balle na arziki. Zainab a gidan ta kwana, amma yau ko Zainab ɗin bata kula ba balle Bilal da yake tsala uban ihu. Sai kukan ya ishe ta ne za ta ɗauko shi ta bashi mama, amma ko minti 10 bai yi ta tsige ta miƙa wa Zainab. Hawayen kansu sun daina fitowa, ji take da a ce kashe kai halak ne babu abin da zai sa ta ji kunci da bakin cikin da ta ji jiya. Yanzu haka abincin da Zainab ta girka musu ne a gabanta, amma ko kallon inda yake ba ta yi ba. Sai da Zainab ta zo ta zauna gefenta ta riƙo hannayenta. Ki maimaita duk abin da zan ce. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Addu'a take karantawa, ita kuma Zina na a hankali tana maimaitawa kamar yadda ta buƙaci ta da ta yi din. Ƙarshe ya zamana Zainab ta kamo sura tana karantawa, tun Zina na kallon yadda bakinta yake motsa har ta fara binta suna yi a hankali a tare. Kaɗan kaɗan ta fara jin zuciyarta tana buɗewa, ƙanƙarar da take tunanin tama ruhin ta lulluɓi ta fara narkewa. Wani irin kuka ta fashe da shi mai tsuma zuciya. Zainab sun raba ni da Yarima, Zainab ina zan saka raina. Kusan sati ɗaya kenan tun yana jin duk shiga da fitar numfashin da yake yi cikin ƙasar Nijar kamar wani ɓangare a jikin shi ake ɗiba kuma ba a maido mashi, har ya zamana ya daina jin komai. A kullum kuwa kewa da begen Zina da Bilal su suke hana shi huɓɓasa wani abu. Kamar yadda Jamilu ya ce, kullum bayan tare bayan sun gama taimakawa Inna da abin da ya kamata, tare suke tafiya kasuwa wajen sana'ar shi. Tun Yarima yana jin rayuwar bata mashi daɗi, zaman kasuwar bai saba da shi ba, har ya zo kullum he looks forward to the next day. Rayuwa mai inganci suka shimfiɗa tsakanin shi da Jamilu don kusan amintarsu kamar wanda suka fito ciki ɗaya. Shi ya san labarin da yake zama yayi da Inna da Jamilu bai taɓa yin shi da Ismail ba. Ya saki ran shi kamar ba Yarima ba, amma kuma kullum tunanin Zina yana nan addabe da zuciyar shi. Wani lokacin sai ya ji ina ma zai iya zuwa ya sato su su taho nan su zaman su, amma kuma dan dole ya abin da ya kawo shi Damagaram kafin ya fara tunanin maido Zina nan. Sun share ya fi sati 3 tare, don yanzu ma zai iya cewa Jamilu yana jin shi tamkar ɗan uwan shi. Inna kuwa bai taɓa haɗuwa da mata mai kirkinta ba. Yau almajirinta da yake ɗebo mata itace bai zo ba, kuma ita duk yanda suka so akan su siyo mata koda da kuɗin su ne ba ta yadda.
Kullum maganar ta gani Allah, don me zan je a kashe kuɗi a siya. Sun koma baccin asuba ba daɗewa ta shigo ɗakin hannaye riƙe saman ƙugu. Bilalu, Jamilu, maza ku tashi ku yo man icce, ɗan Harisu yau ya ce ƙauyensu zai je, sai nan da kwana 2 zai dawo. Har Bilal ya yi zumbur zai miƙe, Jamilu ya yi saurin riƙo hannun shi. Kana tashi dole nika tashi ni ma, taimaka ka hankura dan Allah. Ƙasa ƙasa yayi maganar dan kar Inna ta ji kafin ya fara muryar masu bacci. Inna, yau da kuɗi na zan siye miki ba na Bilal ba, dan Allah ki bari sai zuwa anjima sai mu tashi mu je mu siyo maki. Jamilu, ka hita ido na tun muna shaidar juna. Bilal, tashi kai ka je kai man, kaji kaji dan albarka, tashi. Bilal ɗan dariyar mugunta ya yi ƙasa ƙasa kafin ya miƙe daga kan gadon. Mu je Inna, ni zan miki. Shi dama Jamilu ai bai cika kirki ba kuma bai da madara yau. Har sun fita ɗakin suka jiyo maganar Jamilu. Inna, kin san dai ni da ke ba mu haka ko? To mu je Bilal, mu je mu yi mu dawo. Yau muka je kasuwa, kai za ka yi aikin da ni bacci zan yi. Bilal da dariyar shi ya ce, eh, na ji, ba komai. Kuwa aka yi, amma kafin su tafi sai da Jamilu ya bashi kayan shi na buzaye, dan a cewar shi in dai suka shiga dan dajin da ake yi wa Inna itace akwai masu gadin wajen, dan dole sai buzu zai shiga, kuma mutanen ba a ganin su na ɓoye ne. Ko da Bilal ya saka kayan Jamilu ya mashi rawani, shi da Inna tsayawa suka yi suna kallon shi baki buɗe. Anya Bilal baka da jinin buzaye gare ka, ka ga yanda kai kuwa? Dariya ya kafin ya miƙe tsaye cewa Jamilun shi dai su tafi kar su yi rana kasuwa. Har suka isa suka itacen suna hanyar dawowa, Jamilu ya kalle shi ce, Bilal, anya baka da haɗi da buzaye yau dai baka ga yanda kai ba. Yar dariya ya ce, a'a, kawai dai kama ce, kuma ka kama ni ka saka min rawani ba dole ba. Jinjina kai ya ce, haka ne kam. Kace daga Katsina kake ko? Iyayenka ha duk suna can? Yau dai Bilal ya ce bari ya mishi reply, don kullum ya tambaye shi akan labarin shi sai ya yi ta zillewa. Mama ta ta rasu amma babana yana da rai. Ka san me kuma? Na san bai ma zama lalle ka da ni ba, dan kallon dan yaro kake mu. Da dariya Jamilu ya ce, haba haba, yau dai ka shiga buza, yana ga ba yaro ba ne kai, mine ne? Ina da aure, matata sunanta Zina, yaro na kuma sunan shi Bilal, sunana na saka mishi. Duk da irin iskar da ake yi bai hana Jamilu sauke itacen da ke riƙe da ya riko ba, ya tsaya yana kallon Yarima baki saki. Dan Allah ka bari wasa ka kai mana. Amma shine baka taba hidiman ba. Sai da Yarima ya dariya mai sashi kafin ya ce ma Jamilu, ɗauki icen ka mu tafi Jamilu, ka san halin Inna, ba ruwanta da ana iskar nan, za ta ce baka da madara in har muka daɗe ba mu koma ba. Dan ni kam na san ba ta hana ni. Da gaske nake mana. Kawai ban dai taɓa faɗa maka ba ne. Tunda yake bai taɓa samun wanda yake jin shi free with ba kamar Jamilu. Duk da Ismail sun taso tare, amma bond ɗin shi da Jamilu is something out of the ordinary in his life. Jamilu dai yana ta mamaki haka suka ƙarasa gida. Zuwa yanzu bujin iskar ya ƙaru, duk da cewar ba ruwa za a yi ba. Suna ajiye iccen tsakar gida, Bilal ya fara goge idanun shi don kuwa ƙasa duk ta shigan mashi ido. Iskar da ake yi ne ya sa rigar shi ta ɗaga har cikin shi ya bayyana, amma bai damu ba don shi ta idon shi yake yi. Wani irin ihu ya ji Inna ta kurma kafin ta yi wurgi da butar da ke hannunta. A tare shi da Jamilu suka rintuma wajenta, amma maimakon ta tsaya su ji abin da yake faruwa sai suka ga ta zube ƙasa kan ƙafar Yarima. Har ƙasa Yarima ya duka ya riƙo duka hannayenta. Inna, lafiya dai ko me ya faru? Wani abin kika yi karo da shi a ban ɗakin? Hankalinta duk a tashe. Sai da ta kalli Jamilu ta kalli Yarima. Bilal, zan iya ganin cikin ka dan Allah? Inna lillahi. Mamaki ne ya cika Bilal, amma duk da haka ya ɗage mata rigar. Hannu ta kai kan wani zane da ke gefen cikin shi ta hagu. Ta taɓa zanen sosai kafin ta duka alamar risinawa. Gimbiya Fatima, yau Allah ya bani ikon riƙe alƙawari, cika alƙawarin da na ɗaukar maki, ki yafe ni Gimbiya. Bai san lokacin da ya ja baya ba jin sunan Gimbiya da ta ambata. Kallonta yake yi yana kuma bin zanen da ke cikin shi da kallo. Shi tun da ya tashi rayuwar shi da wannan zanen ya tashi. Ko da yana yaro idan ya tambayi Gimbiya cewar zanen meye, sai ta ce shaida ce, amma shi bai taɓa kawo shaidar mecece ba a ran shi. Inna, me yake faruwa? Ina kika san sunan nan? Kuka take riris tana kallon Yarima, tana so ta riƙo hannun shi amma ina, sai ja yake da baya, dan shi tsoro ma ta bashi, dan ko a mafarki aka ce mashi wata mata mai sai da abinci cikin garin Damagaram a ƙasar Nijar ta san sunan Gimbiya ba zai taɓa yadda ba. Inna, kar dai shine Bilal ɗin? Jamilu ya tambaya hankali tashe, shi ma yana kallon Bilal. A hankali Inna ta ɗaga mashi kai sai sharɓar kuka take. Jamilu ne ya kama Inna ya kai ta ɗaki kafin ya samu da ƙyar ya riƙo Bilal, shi ma duk suka shiga ɗakin suka zauna. Da ƙyar Jamilu ya samu Inna ta yi shiru, don shi kan Bilal ko uffan ya kasa cewa. Bilalu, ni dai suna na Ladidi, sannan na yi bauta a masarautar Katsina.
Wani irin dam ya ji gaban shi ya ba da, bai san lokacin da duk wani hankali ya dawo jikin shi ba, ya kafa Inna da ido dan jira yake ta gama ba da labarin duka, bai ji zai iya katse ta. In dai har abin da yake tunani gaskiya ne, to wannan kai, inna lillahi, kar dai ita ce Ladidi baiwar Gimbiya. Baya ya ja yana kallon ta. Ladidi, Ladidi, zai iya tuna sunan Ladidi, amma fuskar ta ce kaɗai ba zai iya tantancewa ba. Zai iya tuna lokacin da komai yake so Fulani sai dai ta ce ya je wajen Ladidi, ita za ta je wajen Gimbiya, sai dai ta ce ya je wajen Ladidi, ita za ta je wajen Fulani ta karɓo mashi. Duk wani abu mai kyau da suke samu, Ladidi ita ke masu silar samun shi. Ni ce Bilal, ka tuna ni ko? Lokacin da ni da Hadiza, amma yanzu ban san ina Hadiza take ba da ni dan ita mijinta ma babba ne a nan masarautar, na san kila har yanzu tana Katsina. Ni she Bilal, zo nan ɗan nan. Kuka take sosai kafin ta kamo shi ta rungume, har ƙasar ranta take tuno Gimbiya da Yarima lokacin da yana yaro. Bilal shi dai shiru yayi, ya tuna in har ta ce Hadiza to tabbas maman Zina take nufi. Ya ilahi, da ƙyar Inna ta raba shi da jikinta kafin ta kalle shi fuskar ta ɗauke da murmushi. Gimbiya Fatima ta sanar da ni kafin na tahi cewar za ta baka wata ajiya, ta baka kuwa? Ɗaga mata kai yayi a hankali dan baya son tuna cikin yanayin da Gimbiya ta bashi wannan ajiya. Ka taho da ajiya har da Magaran ko? Dan tabbas zan shiga wa Gimbiya Fatima alƙawarin da na ɗaukar mata da izinin Allah. Yanzu ma ƙara ɗaga mata kai yayi idan shi ji yake tamkar ma an kulle mashi baki, ba zai iya furta kalma ko ɗaya ba. Kafin dai na yi komai, zan fara baka labarin yadda aka yi ɗiya ɗaya tilo wajen sarkin da Magaran. Gimbiya Fatima tabbar jihar da Magaran, tabbar ƙasar Nijar har ta shiga garin Katsina a matsayin baiwa. Me? Ihu yake son yayi akan ya ce ta mishi shiru. Komai yana neman tsaya mashi. Da wani suna ya ji ta kira Gimbiya Fatima? Ɗiya gawa, jinin me gare ta? Shin farawa da iyawa, wace ce Gimbiya Fatima? Na san ta ce maka ita baiwa ce, kuma ta ce maka bata da kowa. Ta yi hakan ne don ta tseratar da rayuwarka, kuma yadda ka sani sunanta Fatima, amma kuma sunan nata ba nan ya tsaya ba. Sunanta Fatima Sanda Umar ɗan Amadu, ɗiya ɗaya tilo ga sarkin da Magaram. Bari mu ji tarihin Gimbiya Fatima Sanda Umara ɗan Amadu, Gimbiyar da Magaram. A nan muka kawo ƙarshen wannan babi. Ku biyo ni babi na gaba don jin yadda za ta kasance. A kullum kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, kuma inda hali a mun comment. Na gode.